Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Barkanmu da samun arzikin ƙara haɗuwa ko ƙara saduwa a cikin wannan shiri namu na nasiha minti biyar biyar domin al'umman musulmi. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kaɗe mana fitinan rayuwa, ya mana albarka baki ɗaya, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Idan mai kowa mai komai ya yarda, cikin ikonsa da ƙudurarsa, yau nasihan da zamu duba shine taimako cikin watan Ramadan. Wannan taimako da ya kamata mu yi, taimako ne wanda idan muka yi muna yi wa kanmu. Wani irin taimako? Mun ga yadda yanayi ya kasance, mutane ci da sha da sutura yana musu wahala ƙwarai da gaske sosai. Wani yanzu idan ya samu ya yi suhur baki ba lalle bane, wani ba zai samu na suhur ɗin ba, balle na buɗe bakin babu shi. Wannan wata, kamar yadda nake faɗa kullum nake ƙara jaddadawa, wata ne wanda ake ba da lada, ake ninka mana lada ninki ba ninki cikin ikon Allah idan Allah ya taimake mu mun yi domin Allah. To a wannan wata muna da manya, gwamnati suna nan, 'yan kasuwa suna nan, masu hannu da shuni suna nan, 'yan uwa da abokan arziki suna nan. To gaskiyan al'amari, abin da ya kamata mu yi, sai mu duba su waye suke da shi, su waye ba su da shi. Idan mutum Allah ya hore maka masara ne, shinkafa ne, wake ne, siga ne, kayan shayi ne, ya kamata a taimaka mu, aje a duba inda ba su da shi a taimaka musu, a tattaimaka wa 'yan uwa da abokan arziki. Idan shinkafa Allah subhanahu wataala ya hore, a taimaka wa mutane da abin da Allah subhanahu wataala ya hore. 'Yan kasuwa su ji tsoron Allah, kayan da Allah ya hore musu su ma su fitar da shi. Wanda suke da abincin da za su fitar da zakka, su fitar da zakka, su taimaka wa al'umma wanda za su samu sanyi. Wanda suke da ƙoƙarin dafa abinci su kai masallatai, wanda suke ƙoƙarin dafa abinci su kai gidaddajin marayu, su kai asibiti, su kai prison, su kai wurin marasa galihu. A ci gaba da dafawa, Allah ya sanya albarka a ciki. Kar a gaji, kar a gaji, a yi ƙoƙari a ci gaba da yi. Aikin alkhairi baya faɗuwa ƙasa banza. Allah yana cewa zai bani rance rance mai kyau ranar gobe kiyama, maida masa ninkin ba ninki. Wannan mun san Allah baya da bukatan komai daga wurin mu. Duk abin da muka yi na alkhairi kanmu muke yi wa. Mu duba wanda ake ɗaukan amana a basu, za a samu a wajen ayyuka, misali a gidan gwamnati, idan aka ɗauka aka bayar, sai a samu wasu su sun kwanta a kai ne. Wasu offices ɗin wurin ayyuka sai a samu sun kwanta a kai ne. Mutane mu daina ɗaukan haɗama hakkin mutane, amanan mutane da aka bamu, mu zamanto azzalumai. Wani hakkin da za a bashi da zai ci, sai ka ɗauka ka je ka kwanta a kai. Wani lokacin sai a samu kana da shi, amma saboda son zuci da rashin sanin ya kamata, a kwashi abincin mutane, a kwashi hakkin mutane, a je a sa shi a cikin sto, a hana mutane, a hana basu. Wannan yana cikin tashin hankali ƙwarai da gaske da mutane suke fuskanta. Mu duba mu gani, shi wanda ya taimaki wani ya taimaki kansa, wanda ya ji tausayin wani Allah zai ji tausayin kansa, wanda ya tsare mutuncin wani Allah zai tsare fiskansa daga shiga jahannama a ranar gobe kiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kamata mu gyara, mu san mahimmancin azumi. Wanda ya ciyar da mai azumi za a bashi ladan ciyar wannan kwatankwacin ladan da za a ba wannan mai azumin. Me yasa za mu yi ƙasa a gwiwa? Yaushe muke da garanti cewa abubuwan da muka yi Allah subhanahu wataala ya karɓa? Amma idan muka samu ƙari irin wannan lokaci na Ramadan, muka samu ƙari, to mun samu cikin ikon Allah alfarma daga Rabbul Izzati, kuma mun samu buɗi, mun samu kafa da za mu ƙara aikin alkhairi, mu samu ci gaba a ciki. Wannan ina nuna mana ce, ina nuna mana kar ki ɗauka don baki da shi da yawa. Ɗan kaɗan da kike da shi, ki yi amfani da wannan lokacin ki taimaka ma waɗanda ba su da shi. Kar ki ɗauka wai doya kawai kike da shi, babu manja babu miya. Kar ki ɗauka ko ɗan wake kike da shi babu wani abu a ciki. Wannan ɗan waken da kike da shi, akwai wanda yake buƙatar sa. Shi yana ganin wannan ɗan waken naman kaji ne yake samu ya ci a ciki. Yana ganin wannan ɗan waken duk duniya babu abin da zai ce masa daɗi irin wannan. Kar ki rena, kar ki zama mai rowa, kar ki zama mai rowa a rayuwanki, domin mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rowa baya shiga aljanna. Idan ko mai rowa baya shiga aljanna, rowa yana nuna mana cewa halayya ne na yan wuta. Rowa ba hali ne na mutumin kirki ba. Duk wanda ya bayar, Allah zai ƙara masa. Mutum bai taɓa kyauta ba, ko ya yi sadaka, ko ya yi zakka, ya bayar da abin da zai bayar, sa'an nan a ce arzikinsa ya tauye. Duk lokacin da ka bayar, cikin ikon Allah da ramsa ƙudurarsa, Allah zai buɗa maka, za ka samu walwala. Sa'an nan Wasu kuma su yi amfani da wannan fridge da Allah Subhanahu wataala ya ba su in akwai wuta, ruwan sanyi a masallatai, drinks irin su zobo, irin su lemon drink, irin su abubuwa dai da kika iya, kunun aya ne, duk abin da kika iya. Idan mai zafin kika iya, a kai sadaka, a yawaita kai sadaka. Wasu wannan masallacin da za su zo, za a ga magidanci a wurin zai zo ya samu ya ci abin da zai ci na buɗe baki, dan abin da ya samu shi ya ba da shi a gida. Mu taimaka wa junanmu, Allah zai taimake mu. Mu kwaɗaitar da juna aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi, mu fidda ƙyashi da gori a cikin zuciyarmu, mu yi don Allah. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.